Gidauniyar tallafawa ƙananan yara UNICEF ta fitar da waƙar Fata-Fata, waƙar nan da Miriam Makeba, wadda ta samu lambar yabo ta fitattun mawaƙan duniya, ta rubuta. Mawaƙiya Angelique Kidjo da ta samu lambar yabo ta rera waƙar da kalaman faɗakarwa kan yaƙi da cutar COVID-19. Ba a sauya kiɗan ba, sai dai kalaman. Miriam Makeba ce ta rubuta wannan waƙa taɓa-taɓa da harshen Xhosa, Fata-Fata sunan da ta ba wannan waƙa. Sabuwar waƙar ta ƙunshi kalamai da suka hada da muna buƙatar mu riƙa wanke hannuwanmu, mu ba da tazara. UNICEF ta bayyana cewa wannan waƙa ita ce tafi kowace faranta rai lokacin wahala, sabili da tana nuna bid'a ƙarƙashin mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu.
An saki sabuwar waƙar da ta yi suna a duniya, Pata Pata, wadda ta ɗauko salon rawa na Afirka ta Kudu a shekarar 1967 domin yaɗa bayanan kariya daga coronavirus ga al'ummomi masu rauni. Ma'anar Pata Pata ita ce taɓe-taɓe a harshen Xhosa, wadda shahararriyar mawaƙiyar nan da ta lashe kyautar Grammy, Miriam Makeba ta rubuta, wadda ta ba ta sunan wani rawa da ya shahara a Johannesburg a wancan lokacin. Sabuwar waƙar, wanda mawaƙiya kuma 'yar ƙasar Benin ɗin nan Angelique Kidjo ta rera, ta haɗa da baituka: "Muna buƙatar mu tsabtace hannuwanmu, don haka babu fata-fata, wato babu taɓe-taɓe, babu taɓa fuska, ku yi nesa-nesa da juna don Allah, kuma babu taɓe-taɓe." Za a sanya waƙar a gidajen rediyo sama da 15 a ƙasashen Afirka a ranar Alhamis, in ji Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF, wanda ya ɗauki nauyin abin. Wakilan UNICEF sun ce manufar waƙar ita ce a yaɗa farin ciki a lokutan wahala. An raɗa mata suna a matsayin waƙa mafi daɗin farin ciki a duniya, saboda ta fito ne a lokacin da wariyar launin fata a Afirka ta Kudu ta munana. Mawaƙiyar da aka yi wa laƙabi da Mama Africa, Makeba, ta taimaka wajen yaɗa waƙar a duk duniya baki ɗaya. Ita abokiya ce kuma mai ba da shawara ga Kidjo, kuma jakadiyar UNICEF, kuma ɗaya daga cikin shahararrun mutane a Afirka a shekaru 10 da suka gabata.
Idan ana son ƙarin bayanai ko kuma labarai da ɗumi-ɗuminsu a kan cutar coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna cikin ƙoshin lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.